العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. وحكم السلام ورده. Wannan nukta za ta bayanin hukuncin wato sallama da kuma mayar da sallama. A nan akwai bayanin da nake so zan yi Malam Abdulkadir. Wato idan kana son ka gane wannan abu Allah ne ya ce a yi shi, to yana da ƙa'ida. Ƙa'idar abin da Allah ya ce a yi zai ƙunshi abubuwa guda 4 zuwa 5. Inda Allah ne ya ce a yi abu, to za ka ga ya ƙunshi abubuwa 4 zuwa 5. Na farko zai ƙunshi yaya aka ce a yi abin, kamman wa adadan. Na biyu za a faɗi ladar wanda ya yi abin. Na biyu za a faɗi zunubin ko laifi ko asarar wanda bai yi abin ba. Na huɗu za a bayyana lokacin da za a iya yin abin, ma'ana tadaruku ma fata. Saboda me? Saboda ashabul a'zaril maqbula. Idan ba a ba su wannan damar ba, to za a iya shigar da su a cikin wannan aikin saboda niyyarsu ko saboda uzurinsu da ya hana su yi. Na biyar, la'allallaha zai shiga cikin wasu abubuwa, kai zai shiga cikin komai ma. Idan da za a samu ɓata abin, ya za a gyara shi? To duk abin da Allah ya ce a yana da wa'annan ƙa'idojin. Ala sabilil misali, abin da ya sa na kawo wannan maganar, wannan tana sa mutum ba zai iya da ƙirji a musulunci ya ce a yi kaza ba. Wato kaga wannan, idan ka riƙe wannan ka'idar za ta ture maka duk wani abin da yake bid'a ne. Na fata mu lura. Abin da ya jawo wannan maganar, wani mutum ne ya faɗi simfin wasu abubuwa, ya ce su ma za a iya yi masu zakka. To inda aka ƙure shi sai aka ɗauki wannan ƙa'idar. Mutum ne ya ce za a iya yi wa jakuna zakka. Ya taho ne a wata area, to da ta dinga tura shi, ta dinga tura shi, ya rinka tafiya har ya tsallake iya iliminsa. Sai ya ce jakuna ma za a iya yi masu zakka, tunda so ake da amfanar da jama'a. Sai aka ce to nawa ne nisabin jaki? Akwai ansa? To wannan ya ce ka'idar abin da Allah ya ce a yi. A nan kaga sallama da aka ce a yi, bayan ga yadda aka ce a yi ta, to ga hukuncinta, ga lokatan da ba za a yi ta ba, ga ladar da za a yi ta, ga idan aka samu kuskure ya za a gyara. Ga kuma cikon na biyar, in ba a yi ba wane laifi za a iya samu ko kuma wace asara za a iya yi. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: خمس تجب على المسلم لأخيه: رد السلام، وتشميت العاطس وإجابة الدعوة وعيادة المريض واتباع الجنائز. رواه الخمسة. An karɓo daga Sayyidi Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce maza Allah tsira da aminci tabbata gare shi ya ce: khamsun, abubuwa guda biyar, tajibu, tana wajaba, alal muslimi, ga musulmi, li akhihi, ga ɗan uwansa. Na farko, raddu salami, idan yayi sallama wajibi ne a ansa masa. Abin da yasa a nan gurin musulunci ya baiwa mayar da sallama hukuncin wajibi, amma ita sallamar ba wajibi ba ce. Ita sallama sunna ce. Ka zo ka samu mutane ko ka samu mutum ka ce assalamu alaikum, to ka aikata sunna, ba wajibi ka aikata ba. Yawwa. To amma su ko shi ya ce da kai wa alaikumus salam, to wannan ya zama lalle ilalla. Me hikima a nan gurin? Saboda kada a bar mutuncin mutane ya rinka zuba haka kawai ba gaira ba sabat. Kuma Allah yana da wata ƙa'ida, idan ya sa ka abu ba zai sa ka abin da za ka wulaƙanta ba. Ina fata mu lura, in dai Allah ne ya ce ka yi abu, to ba za ka samu wulakanci a cikin abun ba, kuma shi ba zai wulaƙanta ka ba. Ƙa'idar aiki in dai na Allah ne zai ƙara mutuncinka kuma ba zai bari a wulaƙanta ka ba. To in ka ga saɓanin wannan, to la'allallah mutum fa min indihi shine ya lakato wani abin daban, amma ba aikin ba ne. A nan idan musulunci ya ce da kai yin sallama sunna ne, ka zo ka samu mutum ka ce da shi assalamu alaikum, saboda kai baka isa ba a gurinsa, ka yi tsarara, ya maka kallon uku kwabo, saboda ko hamshakin mai mulki ne, ko wani multimiloniya ne, ko wani waye, ko wani gungume malami, ko malami dai ba zai haka ba. Malam ko zai? Ai ba zai ba. Yawa, to a cire malamai, iyayen ba za su yi haka ba. Yawa, to ko ba dai mai mutum yake ji, kai ka karya billanka ka ce assalamu alaikum, yayi shiru ya ƙyale ka, to ya ci ma mutunci. To idan aka bari abin ya tafi haka, to mutuncinka ya tafi a banza. Ubangiji ya ce a'a, ba za mu sa mutum abu ba a wulaƙanta shi. To sai Allah ya aje mala'ika wanda in dai ka ce assalamu alaikum, in ma a ce da kai wa alaikumus salam, ko kuma a ce wa alaikumus salam wa rahmatullah, ko kuma a ce wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh, ko kuma wannan mala'ikan ya ce kai dai wani da aka yi wa sallama Allah ya tsine maka, wane wa alaikumus salam. Yaya an kare mutunci wanda ya sallama ko ba kare ba? An kare. To wanda ita ce ka'idar aikin Allah. In Allah ya sa ka aiki ba za ka ga wulakanci ba, ko ba zai wulaƙanta ka ba. A duniya ba za ka ga wulakanci ba, a lahira ma ba za ka ga wulakanci ba. To kaga kuma abu na biyu a nan, idan ka karanci zamantakewa ta ɗan adam, kowane ɗan adam yana da wato kalimatu tarabu. Idan turanci na zai yi daidai, wato akwai wasu kalimomi waɗanda za ka ce kamar relation connection ne. Ban sani ba, ai ma afuwa ta Allah, kawai da kayan kan duro na yi. Wato akwai kalimatu tarabu, duk ɗan adam yana da wannan kalmomin. Kalmomi ne kamar na ƙulla alaƙa tsakaninka da wani, la'allallah wanda baka sani ba, ko kuma wani really ai kowa baka san shi ba. Ka san me yasa malam Kadir? Yanzu idan mutum a gidansa sai suka yi rigima da iyalansa, ko wani abu ya tukunzuma shi ya taho, za ka ga shaida? A'a malam Kadir, wani ba za ka gani ba. Saboda haka a nan baka san ko waye ba, sai idan wani abu ya taba Kana za ka sani. Ina fata magana ta fito fili. Za a iya ɓata wa mutum ba za ka ga alama ba, domin ta yiwu ya kintsa kansa a tsoro ya fito ya dake. Na fata magana ta fito fili. To idan ya fito, kaga a nan wani abu ne wanda baka sani ba, wani mutum ne wanda baka sani ba. To a nan ne ake buƙatar wannan a kalmar ta relation connection idan ta yi daidai. Ina fata da Allah ya man afuwa. A wannan kalmar ta ƙulla alaƙa ko ta jan hankali, ina magana cewa duk ƙabila tana da wannan. To musulunci yana da wannan. Yanzu ala sabili misali, Bahaushe yana da wannan kalmar. Idan Bahaushe ya zo ya samu mutumin da bai sani ba, ai abin da zai soma, sannu ku da huta. Kaga duk Bahaushen da kace da shi sannu ku da huta, kaga ka jefa wata kalma ta me yau ta alaka, ma'ana ta buɗe magana. Barka da hutawa ko kuma sanda zuwa, ka buɗe na alaka na magana. Bature yana da wannan, Fulani suna da wannan, duk ƙabilar da ka sani tana da wannan. To abu na biyu a nan, musulunci ya sanya sallama wata kalma ce ta buɗe alaƙa tsakaninka da wani wanda baka sani ba. Saboda haka duk mutumin da ka haɗu da shi ka ce assalamu alaikum, to ko me yake ciki zai dawo normal, ya ce wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. To daga nan fa ka dawo da shi daidai. In ma wani tunani yake, wani abu ya bata masa rai, to fa ga wani mutum ya fuskance, saboda haka ya manta da wancan. To wannan shine abu na biyu. Abu na uku wajen sallama, hikimar da ke cikin sallama, wato tana matsayin addu'a. Shi mumini kullum bambancinsa da waninsa ƙudurci alkhairi. Mumini kullum zuciyarsa alkhairi ne a ciki, saboda haka yake soma wa ɗan uwansa da addu'a, assalamu alaika, amincin Allah ya tabbata gare ka wani. Yanzu wannan ko dai da Hausa aka faɗa, yaya ma'anar ta kenan fa? Amincin Allah ya tabbata gare ka. To ai kaga kalma ce wannan mai kyau. To ala ayyi halin dai magana muke ta hukuncin sallama shine wajibi ce. An sallama wajibi ne, amma yin sallama sunna ne. Wata shmitul atishi, kuma yi wa mai atishawa barka idan ya cika ka'ida, to shikenan wajibi ne shi ma ka yi masa barka in ya cika ka'ida. La'allallah nan ta yi wani ya ce to me hikima akan cewa in ya cika ka'ida? Kamar yadda jiya na tunatar da mu cewa idan mutum ya yi atishawa, to ya shiga wata matsala wacce take ba dan da Allah ya fitar da shi ba, to fada ba zai fita ba. Tun dai maganar farko wacce na tunatar da mu cewa Annabi Adamu shi ya faɗe ta. Annabi Adamu ne lokacin da aka sako masa rai, ran ya zo hanci, yana zuwa hanci, da ya gama shiga hanci sai atishawa ta kama Annabi Adamu, sai rai ya sauko baki. Sai Annabi Adamu Allah ya kimsa masa ya ce alhamdulillah. To da Annabi Adamu ya ce alhamdulillah, sai mala'iku suka ce yarhamakallahu. Annabi Adamu sai ya rinka kuka. Mala'iku suka ce Annabi Adamu lafiya? Ya ce ai ba lafiya. To me muka yi maka daga mun ce Allah ya ji kanka? Annabi Adam ya ce to ai annan ne matsalar take. Ai dubawa ne, duk wanda aka ce Allah ya ji kanka, to idan aka samu akasi to kwakwa za a ci. Ko ba haka ba ne? Wanda aka ce Allah ya ji kanka, to idan bai ji kanka ba fa azaba zai maka. To shine Annabi Adam yake kuka ya ce wai na kuru. To amin mala'ikun Allah, amin. Kaga wannan kenan, ashe mutumin da ya atishawa kaga ya ce alhamdulillahi, kaga akwai wannan ya samu wannan addu'ar, to ya kamata ya ce alhamdulillahi. Kaga na farko kenan. Na biyu, dalilin da zai sa idan mutum ya yi atishawa ya ce alhamdulillahi, malamai sun tabbatar da cewa Idan mutum ya yi atishawa, gaɓoɓinsa suna wani abu mai kama da gocewa ko ka ce slack, saboda duk inda gwiwa take akwai majina wacce take matsayin grease a wajen ƙarfe. Ka san ƙarfe mai guga da guga, idan babu grease to sai riƙa cin junansa. To tsakanin gaba da gaba idan babu majina, to ƙashin ne zai rinka guga ƙashi. To shi yasa kake ganin idan aka samu toshewar jini, jijiya ba ta kawowa, ko wani abu ya samu tsakanin, sai ka ji gaba tana ciwo, ba za ka iya takawa ba. To wannan aka ce gocewa take yi in kai atishawa, to ta dawo, kaga ya kamata ka ce alhamdulillah. Na biyu kenan ko? Na uku, idan mutum ya yi atishawa, Allah yana canja masa kama. Idan kana da tantama, dan Allah ka samo mai ɗaukar hoto, ka ce wane nan in an jima zan yi atishawa, ina atishawa ka ɗauke ni hoto, ka ga hoton yaya. Ba za a taɓa samun hoto mai munin wannan ba, muni za ka ga kayi ba kyan gani. To idan Ubangiji ya riƙe ka a haka, wa zai iya dawo da kai? To dawo da kai normal daidai da Allah ya yi, kaga wannan ya cancanci me ka gode wa Allah. To wannan yana daga cikin hikimomin da suka sa idan mutum ya yi atishawa, to ya maza maza ya ce alhamdulillah, ya samu kenan. To idan ko bai ce alhamdulillah ba, to ya kamata kai shiru, saboda me? A koya masa ya san ni'imar da ke ciki. Ya kamata a koya masa ya san haɗarin da ya tsallake. Wani in aka yi atishawa ake alhamdulillah. Idan kuma kaga baka da lokacin wannan, to tashmitul atis aka ce aiko barka na ce ga mai atishawa, yawa in ya cika ka'ida. To tunda bai cika ka'ida, bai ce alhamdulillah ba, in ya icca sai ka ce sannu wane ko barka. Ba shi ke da mutum ba magana ba ce barka, barka da gabarka ta dawo, barka da fuskar ka ta dawo, shi kenan ya rasa wancan barka. Ko kuma kai masa tsaki irin na iyaye da ake wa langon yara ba. To abin da za ka yi masa kenan, domin ba za ka ce da shi yarhamakallahu ba sai ka ji ya ce alhamdulillah. To in bai cika sharadin ba za ka ce ba. Yawwa, kamar misalin amin ne, kaga malamai suna cewa sai ka ji wala dallin na liman sai ka ce amin. Wannan shine abin da malamai suka faɗa. Yawwa, to wannan shine tashmitul atisi wa ijabatu da'awati da ansa gayyata. Ansa gayyata shine asalin wannan lamarin, shine wato mutum wani abu ya taso masa ya ce ku je ku ce da wane dan Allah ya zo ina neman sa. To wannan shine asalin lamari. To a nan ya zama lalle ilalla ka je, saboda bi abin da za ka duba a al'ada ta ɗan adam, wani girman kai zai zo masa, ka ji ba wai wanne yake kira na, ko ina isa ya kira ni? To wannan ba haka ba ne, ya isa ya kira ka saboda dalilai guda uku. Saboda ƴan uwantaka ta musulunci. Alai nan za ku da nan za ka da alai da wannan kai dama na ga muku duk wanda ya zo na gurin wani da wani alai sani ma shi ibn yanzu nan zai tashi aiki, zauna na kusa da shi yanzu nan zai tashi aiki, yanzu nan zai tashi. Maganar mi nake ma nan? Yawa, an sa kira asalinsa kenan, saboda kai dan uwansa ne musulmi. Na biyu, kana da wani matsayi a tare da shi, yana da wani sirri wanda ba zai gaya wa wani ba sai kai. Wataƙila wata matsala ce ta same shi, idan ba kai ba wanda zai iya magantawa. To ashe kaga idan aka ce wani ya ce yana neman ka, bai kamata ka ce ba zan je ba, ko kuma wani abu ya zo ma a raina cewa har ya isa. Na farko kenan. Ijabatu da'awa, akwai kiraye-kiraye waɗanda musulunci ya shirya ake yi. Kamar misali mutum ya kira ka walima, lalle ne ka ansa. Ko kuma mutum ya kira ka shaida, to wannan lalle ne ka zo ka bayar da shaida saboda Allah.
A ƙa'ida ta musulunci ba a ba da lada don ba da shaida. Ƙa'ida ta musulunci, da bashi da shaida ba a yin su don kuɗi. Ba a kasuwanci da shaida, ba a kasuwanci da bashi. Wannan ce ƙa'ida ta musulunci. Ana ba da bashi ne don taimakawa mabukaci. Ana gabatar da shaida ne don tsai da gaskiya. To a nan ya kamata a faɗakar cewa waɗanda suke harka ta dillanci su san cewa dillanci gaskiya ne. As-sa'yu bainal ba'i wal mushtari, wannan gaskiya ne. Ka iya cewa wani ga gidana, ka samo man ɗan haya, kaza zai biya, in ya biya zan baka kaza. Wannan ya halatta. Ko kuma wani ga gidana nan, haya shekara kaza za a kawo man, in ka samu sama da haka ka je, ni dai kawo man kaza. Wannan ya halatta. Abin da nake so in faɗa a nan, dillanci a musulunci halal ne, amma an shigo wa dillanci da wata haram, wata ƙamaya-maya, wata wuta balbal. To mutum ya zo a matsayi yana son ka samo masa gidan haya, ka ce sai ya ba kuɗin takalmi, kafar ka ba takalmi, wai sai ka ba da kuɗin takalmi. To kuɗin takalmi wuta balbal ne, domin abin da ya sa kasada ne, in ka ba da kuɗin takalmi ɗin nan ba tabbas a samu gidan nan, in an samu gidan nan ba tabbas za a daidaita. Kuma idan ka samu gidan sai ka ba shi wani abu, shi ma mai gidan sai ya ba shi wani abu. To na takalmin na menene? Wuta balbal. La'ada a musulunci ita ma ya kamata ta shigo, tunda magana shaida ta shigo, la'ada dole ta shigo. La'ada idan ta zama sana'a to haramun ce, domin shaida ce. Amma idan ta zama ihsani, halak malak. A tsari na musulunci, kamar yadda na faɗa, idan kuna zaune mutum mai sayan kayan mutum ya zo, ko kuma saboda matsayinka, alaƙa tsakaninka da mutum, sai ka ce wani, eh to da Allah zo, ina son zan sai da floti na guri kaza. To shikenan, na guri kaza, eh to ƙarfe nawa za mu? Ƙarfe kaza. Masu saye suka zo, ga shi wannan mutum aminin ka, mutum ɗaya ko biyu sun zo. To kaga wannan shi ya sai gidana kaza na sayar masa, to babu laifi, ga kuɗi ya bani, to shikenan na shirya, to Allah ya sa Allah amfana, Allah amfana. To shikenan wani za mu tafi, za mu tafi, za mu zan tafi guri kaza ne. A to wani tsaya mana da Allah, ai haƙƙul aini, tunda an dan ga kuɗi ba za da dan baka wani abu ka sha mai. To kaga aka ci so wani abu aka bayar, sunansa halak malak, ihsani ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ce hal jazaa'ul ihsani illa al ihsan. Tunda ya katsa harkar sai ya zo ya shaida, saboda koda ta ka kasance ta Allah, idan misalin mutumin nan mai fulotin nan ya mutu, ‘ya'yansa suka ce fulotin su ne, sai wannan shine gatan kowa, shaidan nan shine gatan su, shine gatan mai fili. Sai ce a'a, ina nan wani ya kira ni, aka tisa masa kuɗi aka bashi wannan filin, an sai da shi. Kaga shaida ta yi amfani, to Allah zai bashi lada. To saboda haka, amma idan ta zamanto cewa kawai kai ka tsaya a sayar a baka kaza, ko har ma sai ka ce kaza za a baka, to wannan shine ba ya da mahalli a musulunci. Wannan la'adar ba ta da mahalli. Yawwa, to saboda haka la'ada tana iya zama halak, tana iya zama wuta balbal, Allah ya kiyaye, ko kuma ta zama kuɗin kamaya maya. Alhaji Hassan, me kike son ka ce?
Kan wakala kamar a kasuwa ana mu'amala da dillalan, ana samun wasu matsaloli ko mutum ya gina gida da kantina da yawa, da ko kuɗin hayar da aka fitar gashi an ayyana kaza ne, ko amma sai ce sai an bayar da kuɗin takalmi.
Na'am. Na'am. To Allah ya ai an gama da wannan da to je ƙarshe dai.
Ko kuma sai suka ga ana magana kuɗin takalmi, sai suka canza, sai suka dinga cewa ko kuɗin application ko wani abu dai da za su ba za su ayyana takalmin ba.
Ya ai Alhaji Hassan, ai shi yasa na fito da abun balo balo, ai da Hausa nai magana ce ta la'ada, na fito da ita a fili, kuma na faɗi hukuncin musulunci a kai, na faɗi abin da aka ƙara. Yawwa, in dai ya yi misali a musulunci, ai ba za ka ce kai kawai dillanci ne, wato cin la'ada ne aikinka ba. Jama'a, ina mai wanda zai sayar da wani abu in shaida zai zama haka?
Ka gani, kana harkar ka saboda kimar ka za a kira, ko saboda kana mai unguwa, ko saboda kana mutumin mutum ya kira ka. To a nan abin da aka baka na ihsani halak malak, kuma da wahala ai mu'amala ta kuɗi irin wannan a ce ba za a baka wani abun ba. To wannan ya halitta. Amma wani wannan to fa an maka jabru, an ma tilas. Eh, za ka bayar, wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. To irin wannan Allah ke cewa har ma idan abu ya gagara, wata dulu biha ila al hukami li ta'kulu fariqan min amwalin nas bil ismi wa antum ta'lamun. Ka san cewa ga haƙƙinka, amma kuma ka ce a ai yo ya za a yi mana haka, ai ya kamata a fitar da dikiri wacce za ta fitar mana da kaza. To wannan shine. Eh.
Idan ma ba a fitar musu da wannan abin ba.
Na'am.
Sun gwamnati su lalata cinikin.
Kwarai kuwa za su iya lalata cinikin, ƙwarai za su lalata cinikin.
Na hakan akan makalla ta faru a kaina. Wallahi da dillalin ya ji abin da za a bashi ba zai yi ba, sai lalata cinikin.
Kwarai kuwa.
Amma da yake ni na san gidan wanda zai sai abin, sai na zagaya na ce kawai ka siya.
To ai abin da yasa ake faɗar irin wannan abun balo-balo, saboda wani bai sani ba, wani kuma ya sani, amma kuma abin da yake ba a fitowa da shi a fili, sai a rinka cin duhu. Yawwa, to shine. To sai wanne? A ijabatu, to ai ba a gama ijabatu da'awa ba. Ijabatu da'awa wannan shine kaso mai bi masa, mutum ya kira ka shaida ko ya kira ka walima. To sai maganar ya kira ka ɗaurin aure. Yawwa, to a nan ɗaurin aure akwai inda zai zama wajibi ne ka ansa, akwai inda kuma to sai da ka samu kanka. Abin da ya sa jiya na tunatar da mu cewa musulunci duk abin da zai ce a yi, to abin da za a iya yi ne, ba zai taɓa cewa a yi abin da ba za a iya ba. Kuma musulunci ba zai taɓa cewa ka yi abin da za darajar ka za ta yi ƙasa ba. Na fata mu lura, musulunci ba zai taɓa cewa ka yi abu ba kuma in kai abin a ce darajar ka ta yi ƙasa har duniya ta tashi ba zai samu ba, babu wannan abin. Jiya na mana bayanin tsarin da muka samu kanmu wajen sha'anin auratayya. Musulunci yana da wani kau da kai, musulunci yana da wata kara, musulunci yana da wani tsari na mutunta ma'aikaci. Misali, musulunci ya ce la nikaha illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidai adlin. Aure baya inganta sai da abu uku. Waliyi, ma'ana wakilin ita mace, domin a tsari na musulunci la tuzawwijul mar'atu nafsaha wa la tuzawwijul mar'atu mar'ata. Mace ba ta aurar da kanta ko mace ba za ta aurar da watanta ba, tilas sai an samu wali. Abin da yasa akan ga mace ta shekara 50 a gidan miji, tsakaninta da mijinta a samu rigima, ki nasa ke ki tafi gidanku kwaci kayan, ko ba a yi, ba ta saku ba. To idan ta saku ina za ta koma in ba ta da dangi? Idan ita ta ba da kanta, kamar yadda al'ada take cewa daga wani sai rijiya, in ba shi ba sai rijiya. Ta je da musulunci ya yarda cewa ta bayar da kanta, to in ta bayar da kanta aka sake ta, ina za ta tafi? Babu. Amma idan waliyinta ne ya bayar, to ya wakilci sauran dangi. Saboda haka ran da aure ya lalace, ta san gidan ubanta, ta san gidan danginta, ta san gidan waliyanta. Duk inda ta je ta buga ƙofa, lafiya wance? Wallahi bayan mutumin ne kawai ya ci man mutunci, wai wallahi sai ma sake ni. To shigo a duba a bincika a shigo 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 shigo. Ka gani, wali yayi amfani. To wannan shine amfanin wali. Wasa ɗakin sadaki ko amfaninsa, kai miji a nuna maka cewa baiwar Allah nan ba fa akuya ba ce wacce kawai za ka bata dussa da ruwa ko share mata sirke ba za ta yi ba, ba akuya ba ce. A'a, tana buƙatar kuɗin ɓatarwa. Ta ina aka nuna maka wannan? Saboda wa'atun nisa a saduqati inna nihla, ku bai wa mata sadaki kyauta ce daga wajena, na ce lalle a ba su. Saboda ni A nuna maka cewa mace tana buƙatar farcen susa. Yawa, tana buƙatar farcen susa. Bayan abinci da abin sha da sutura da gurin zama, to tana son ta samu wani ɗan abin da ita ma in ta yi ‘yan bakinta, ko tana son wani laƙumashi ko menene makulashe, yawa, ko tana son makulashe, kawai ta aika ta yau kayanta. Wannan shine maganar sadaki. To wa shahidai adilin, abin da ke amfanin shaidu, ana buƙatar mutane na unguwa, mutanen kirki na unguwa, dattawa masu mutunci a unguwa. A in aka samu mutum biyu aka kira su, wane da wane, eh, muna lafiya lafiya, to madalla, abin da yasa na kira ku, wane ne kun ganci nan yake neman ƴata wance, to na bashi. Wane ko ba haka aka ba? Ai kware ko na karɓa, ka karɓa, na karɓa, to kun dan ku shaida, a mun shaida, mun shaida, Allah ba da zama lafiya. Shikenan, ai addu'a a tashi. Abin da ke amfanin su, idan ana nan ana nan a kwana a tashi, sai aka ga yarinyar da ciki, aka ce a'a, kai wancan ba wancan bace, ita ce, yau kamar ciki na gani. To sha'anin yaran zamani shige shige, ai Allahu alam. To waɗannan in suka ce a'a, ai wane, ai wane ya ba wance ita, an gaya mana wane shi ya ba wance ita. A to shi kenan, wane ya faɗa, eh, a shi kenan, a to da to kai ashe wani, ashe wani an daura musu aure, ashe an daura musu aure. To waɗannan shaidun guda biyu, maganar su ɗaya in sun faɗa, immediately nan da nan za ta shiga unguwa, kuma za ta kashe duk wata fitina. To a nan kirkin musulunci da kuma kau da kansa, sai mutum ya ce to yanzu musulunci, yanzu a ɗaura man aure, yanzu yadda nake da relation, nake da alaka da mutane, ina da abokanai na kantin kwari, kasuwar ina ne, kasuwar ina ne, ina ne, ina, ai har ma Kaduna ina da mutane, yanzu ba na kira su? A'a, a je a kira su, ai masu waya su zo. A hana mutane mutum ya kira yan uwansa kan harkar alheri, su su zo lada za su je aikin Allah ne. Kai da ka kira, ka kira ai aikin Allah, akwai illa a nan? Ya kyau. To yanzu musulunci, yanzu harkar nan, yanzu haka za a yi ta, babu wani tarihin da za a aje. Yanzu aka yi aibin nan, ai kaga abin nan zuwa gaba ma sai su jikokinta ma sai su ga cewa to ashe ran kaza ga watan kaza aka aura wa kakan mu aure. Yanzu musulunci ba a yi aibi bai ce a je a buga aibi, a buga, aka buga aibi. Ana nan to yanzu musulunci aibin ne yanzu kamata a ce ordinary aibi zan buga, yanzu ba zan sa mai ruwan gwal ba, a buga sa mai ruwan gwal, ai mai tsada, an yadda aje a yi. To yanzu musulunci, yanzu daurin auren nan nawa gashi za a yi shi, yanzu ba za a faɗa a gidan rediyon nan ba, ga gidan rediyo wance, ga wance, ga wance, ga wance, aje a faɗa, a kai ai yaɗa alheri ne a faɗa. To yanzu musulunci yanzu a yi wannan, na so nake dai a samu dai bidiyo kaset, masu kabarin ɗin nan zo su yi bidiyo kaset, kaga zuwa gaba shi aje a yi, ai tarihi ne, tarihi ne. To yanzu musulunci, yanzu in za a yi walimar abin nan, yanzu a zo a ce kawai a wani soro za a yi walima, ga China, ga ina ne, a aje a kama Tahir Guest in za a kama, aje a kama. To a nan abin da nake so, ka ji duk wannan tafiya musulunci dai ba abin da yake a yi, amma bai hana ba. To dan Allah idan mutum ya ga uwar bari ya kasa, waye ya kasa, musulunci ne ko shi ne? Ka gani. Kuma abin da ya kamata mu duba, kullum musulunci yana zaɓa mana abin da ya fi kyau ya fi sauƙi. Tsarin yadda sorayenmu suke da unguwanninmu, za ka ga mutum soransa da zai kira masu ɗaurin aure, wani ba zai iya cin mutum 50 ba, in dai ba manyan sora irin su na irin su Mahiru ba, ina za a iya samu gurin da za a ci mutum 50 ko 100? To amma sai mutum ya yi aibi na mutum 500 a aika mutane su zo a cika unguwa, a kashe hanya, a rasa yadda za a yi. Muradin sa ƙwaya ɗaya ne, ba ladar Allah da yake nema. Me yake so? Lafiya unguwan nan, wani ne yake aure da yarsa, kai haka yake jama'a, kai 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 kai, amma wani nan ba dama, haka yake da mutane, la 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 la, dalar yadda aka kashe hanya, aurensa kenan, ai ba dama mutum, ai kusa kusa ne da shi. To shi kenan fa ya fiki wannan shine a gabansa. Amma kuma a can ga wata mace tana nakuda, za a je ita asibiti, ba hanya.
Ga wani mutum ba lafiya yana son ya tafi asibiti ba lafiya. Wani mutum yana jin bawuli yana son ya karasa gidansa a guje, ba yadda zai yi. Wani yana son ya tsugunna, ba yadda zai yi, hanya ta mutu. Ga masu tafiya buƙata kasuwa, duk ka kashe hanya. Duk wannan laifin naka ne. Allah bai sa ka, Allah ne ya sa ka? Allah zai sa, zai ce ayi abin da ba za a cutu. Duk inda kaga Allah ya yi kira, to sai ya tsare yadda ba za a cutu ba. Ka duba fa, in Allah ya kira mutane masallaci, ba tsara sahu ya ce ayi ba? Saboda mi? Saboda duk wanda aka gayyata ba za a wulaƙanta shi ba. Ka ga ranar Juma'a da yake tara ce ta jama'a, wanda duk ya zo da wuri, musulunci ya ce a hirɗin wani mutum ya zo ya tsallaka. Saboda me? Saboda kare mutuncin wanda ya zo. To wannan shine ka'ida ta musulunci. Ya mai Nura, kai da Alhaji Umar kun bai tashi tashi a Nura. To wannan ita ba za ka baka tashi na shaida. Saboda haka kaga wannan ita ka'ida ta musulunci. To a nan ni shawarar da nake so in ba mu, Allah ya yi mana wata baiwa ta masallatai na Juma'a. Na sani mutane abin bayi da daɗin ɗauka, amma dai na san yanzu kunnuwa suna dab da su ji su yi aiki da abin, saboda yanzu wannan wahalar ta soma damun kowa. Masallatai na Juma'a, mu rinka neman waɗanda suke kusa da mu, mu kai ɗaurin aurenmu a gurin. Saboda ni, saboda albarkar gurin. Babu ƴar wani wanda za a ɗaura aurenta a masallacin Juma'a ce ayya ta ci baya, ko akwai? Masallacin Juma'a mutane ne masu tsarki za su ko ba su tsarki suka shigo masallaci sun tsarkaka. Ɗakin Allah ne shi, kuma ka'idar Allah duk wanda ya zo ɗakin sai ya girmama shi. Na uku, mutanen da suke zamanin abin hawa, in aka zo za a samu inda za a ji abin hawa. Na huɗu, za a yi abin a natse saboda yalwar masallacin. Na biyar, za a yi abin ba a taɓa mutuncin wani ba, ba a ɓata kayan wani ba, a yalwace a mutunce, kuma an sama wa juna sauƙi da rahama. To ni nake ganin wannan shawarar idan muka daure muka ɗauke ta, to wallahi za ta taimaka mana. Khalifa shi Malam Isa Karabiu, Allah ya saka masa da alkhairi, shi tuni yake ga mai yake cewa liman, ni ba na son a zuwa ɗaurin aure gida, saboda zamanin ɗaurin aure gida ya wuce, masallaci nan za a rinka ɗaurin aure. Saboda haka yanzu duk ƴaƴansa da jikokinsa da duk wani wanda yake jin maganarsa, to a masallaci ake ɗaura aure. Na nan na mala a nan ake ɗaura aure duk iyalan Khalifa shi Malam Isa Karabiu. Kaga wannan an kafa abu mai kyau. To wannan shine to an gayyata ijabatu da'wa. A yau mun samu kanmu, za ka samu aibi ranar Asabar ko Lahadi wajen biyar ko shida, duk ana neman ka ɗaurin aure. Kuma idan ta ɗauro sai ka ga duk lokacin kusa da kusa ne, ba yadda za a yi ka samu wannan ɗaurin auren ka je ka samu wancan. To kaga a nan idan musulunci ya ce wajibi ne sai ka ansa, to wannan fa musulunci bai yi abin da za ka iya ba. Kuma ka'idar Allah, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. To jiya da na zo wannan gabar, Malam Abdulkadir sai ya ce to ai akar makalla akwai wata dabara yanzu da ake yi, shikenan idan kuka shi wannan aibi sai ka duba ka ga wanne ne ya fi kusa, wanne ne na jika, to sai ka soma zuwa ragowan kuma sai a je duk a gaggaisa. Na ce ayya, ai an kauce ka'ida. Me aka kira ka? Shaida ɗaurin aure. Domin ɗaurin aure, ma'anar zuwa ɗaurin aure shaida wane ya auri wance, shi ne abin da yake kai mutane. To a yau saboda wato mun ɗauki abin ga inda ya yi mu ga inda muka yi, mutane abin da yake birge su a zo kawai a zauna waje, muna lafiya wani lafiya lafiya wani lafiya, su can liman da masu abin nan suna kai ba a ma jin su har a ɗaura auren ba a ji, ba za a saurara ba. Shi kenan sai an daura, an daura, an daura, to shi kenan, to an sai an jima, sai an jima, shi kenan kawai a watsi. To me aka yi? Zowa aka yi gaisa da jama'a. Ina fata fa mu rashin kula da ire-iren waɗannan ababen suke nisanta mutane ga barin addininsu. Abin da yake gangariyar addinin a fito da shi fili, abin da aka ƙara a yi masa mahalli, a gane ga na Allah ga na mutane. Yawwa, ga na Allah ga na mutane, na Allah ga ka'idarsa, na mutane ga ka'idarsa. In harka ta mutane ke wata rana za a batta.
Yawwa, domin abin da sufaye suke cewa ma kana lillahi dama wata sala, to ita ce ka'idar su. To ina tabbatar da shi yanzu kwakwar da ake ci wajen ɗaura aure, wallahi yanzu da kai irin wannan nasihar za a ce to ya kamata lalle a saurara, amma da ba za a ji ba. Na'am.
Ɗaurin aure da ake a masallaci na da kyau, amma a yanzu kuma abin ya daɗa tsananta, rashin abin nan. Yan siyasa suka yi shigo ciki su riƙa tallan jam'iyyarsu suna kirari.
Eh, a to ai wannan zakiru, wannan ai tunda dai an yadda wannan maslaha ce, to ai abin da ya shigo ta na illa sai a gane shi. Gaskiya ne abin da ka faɗa, 'yan siyasa ba daidai ba ne masallaci ya zama wajen kamfen ko kuma wajen ainihin wato kirari ga shugabanni. In aka zo masallaci ba wanda za a yi kirari sai Allah. In dai ka zo masallaci to Allah kawai za ka yi wa kirari, amma in aka fita waje sai ka mai gidanka kirari. Yawwa, to wannan zakirin ina ganin su 'yan siyasan su ne za su daure su fahimta cewa an gayyace su daurin aure da Allah su zo da jama'a su, amma su tsawatan musu, kai wani za mu je ɗaurin aure kan wanda ya mana hayaniya, kun ji ko? Ke tausa kenan su zo a yi ɗaurin aure a gama a in aka fitar duk abin da za a yi su je su yi abin su. Na'am Mahiru. Na'am, na'am.
Ina ɗaura aure sai a ɗaura ko sai a haɗa guda 20 ko 30 a masallacin juma'a ko a wurin rana ɗaya da ilimi haka har gobe.
To kaga wannan ma Mahiru ka tuno man da wani abu. A saurara Mahiru, ka tuno man da wani abu. Malam Abdulkadir, akwai wani abin da yanzu ake yayin sa a duniya amma bai iso mana ba a nan. Azzawajul jama'i haka ake cewa da shi. Wato wata hukuma ce aka samu mai sa ta sa kai ƙungiya ce, ita aikinta neman taimako game da sha'anin auratayya. Sai a samu saurayin da ya daidaita da mace budurwa amma ba su da hali, ita ta yadda za ta aure shi, shi ma yana son ta amma ba su da hali. Sai a ce to shi kenan muna da ɗaya. Sai a samu wasu biyu. In aka tara sai a tara mutum wajen kamar 50 ko 100 ko 200. Wannan abin da suka tara na kuɗi da shi za a yi masu kaya na anganci, da shi za a hayi gurin a gyara gurin ɗaurin auren, da shi za a sai masu kayan ɗaki, da shi za a taimaka musu da wani jari wanda za su soma tokarawa da shi. To sai a haɗa gaba ɗaya, sai a gayyaci 'yan jarida a kafofin yaɗa labarai, a gayyace su. Abu fa a tsare, babu wanda zai kara wani, saboda abun daɗewa ake ana shiryawa. Sai a zo a ɗaura auren gaba ɗaya. To kaga wannan wani abu ne wanda yake hanya ce ta samawa jama'a sauƙi. To amma mu wannan abun bai iso mana ba a nan. Eh.
Wato akan masallahu kai da za a dinga ɗaurin auren masallacin, mutane ba su dinga shan wahala kwatance ba. Wani lokaci sai ka gama naka unguwa ba ka samu wurin ɗaurin auren ba.
To ai dai yanzu wannan dai kaga bawan Allah, ai tunda dai an faɗa risala ta isa, to ai yanzu ya rage kuma mutane su za a ga abin da za su yi. Yawwa, na to mai suna liba kake da magana? Ai sai dai in kan baka da so ma a sai ne. To sai ko kai magana mai suna liba.
Kashi 4 cikin 5 mutanen da suke ɗaurin auren ba za a iya kiran su kuma su ba da shi da a yi ɗaurin auren ba.
To ai shine kaji kuwa, to shine illar ai.
Wancan illar da ake so a tare.
Eh, ba za su iya tare ta ba. Yawwa, ba za su iya tare. Kuma banda wannan, wata illa da muke yi, wata illa da muke game da ɗaurin auratayyar mu a yau, za ka ɗaura aure ga maƙocinka dab da dab, amma sai ka tashi ka tafi Maiduguri lungu ka samu wani mutum ka gayyato shi, ka tafi Kaduna, ka je Jos, ka je Bauchi, ka je Katsina, ka je Fatakwal, ka gayyato mutane, amma ga na kusa da kai bai san me ake ba. Sai ya ga jama'a lafiya ko unguwar nan ta wuce, ai wane ne yake daura yarsa aure wane? To in yar kirki ne ce to Allah ya ba zaman lafiya, ya shirin sa. In kuma bashariya ta motsa masa sai ya kirkiri tafiya, sai an watse ya dawo.
Tunda dai ba a damu da shi ba. Alhali waccan illar da ake faɗa, idan yarinyar ta samu ciki, shi wannan shine mai karewa, dan shine da kusa. Kaga kenan madaki kusa maceci nesa. Yaushe mutum daga Kaduna ko Jos ko abin nan Port Harcourt ko Katsina ko Sokoto zai zo ya ba da shaida, ai wannan wani ran kaza ga watan kaza aka daura musu aure? Ba zai yi ba. Na'am, to sai wanne? Bala bala je zai magani zai abin nan. Je ka je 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 je. Na'am, to sai wanne? To wannan ina fata mana buƙatar ya fito. Na'am, akwai magana me? Na'am, maganar me? Eh, maganar maulidi. Na ta gayyata. To eh, ita ma da'awa ce, kira ne, amma kai ku zo na da Allah, kai ku zo na da Allah, hawa.
Yara ku zauna kai.
Magana wannan ta maulidi, wannan ka zo da magana mai kyau. Shi abin da yasa za ka ga sha'anin maulidi ake yin shiru ga tsarin yadda mutane a yanzu suke a nan, saboda abu ɗaya ne, kamar ana a training ɗin mutane ne akan yin maulidin, ka gane ko? Ana training mutane ne akan yin maulidin, amma ba don haka ba, abin da ya fi kyau samari a unguwa su tara ƙarfinsu su tayar da maulidi ɗaya zai fi ma'ana fiye da a ce a yi nan, a yi nan, a yi nan, su waɗanda ake gayyata su kasa ainihin zuwa guraren. Yanzu idan maulidi ya zo a rana sai mu samu takardar gayyata wajen 20 ko sama da haka. To ina za ka iya zuwa? Na farko kenan. Na biyu, idan ka je da ka soma magana minti 5 10 sai a rinka duban agogo, saboda ga wani malami dan uwanka yana jira. To wannan abin da yasa za ka yi shiru, saboda ana tarbiyyar mutane ne akan maulidin ya shiga unguwanni, ya ratsa matasa, kowane matashi ya ji cewa eh zai iya shirya maulidi da kansa. To wannan shi yasa ba za ka ce wannan samari su daina yin irin wannan ba. Amma idan nan gaba abin ya kan kama, kowa ya zamanto maulidi ya kan kama sosai, to za a baiwa matasa shawara da su haɗu su rinka tayar da maulidi ɗaya a unguwa. Kamar misalin mu nan a ce Ƙofar Mata, Zango, a unguwannin da ke kusa da mu nan dai kamar unguwa 5, sai mu tayar da maulidi ɗaya. To kaga kuma sannan mu taƙaice adadin malaman da za mu gayyata, tunda dai manufa a wayar da matasan unguwar ne, kuma alkhairin yaban annabi ya sauka a unguwar. To ya kamata mu takaita malaman yadda za su yi mana bayani mai gansarwa game da sha'anin annabi gurgurdan sanin su. Ko da idan bana mun gayyaci malam wane, baɗi mu gayyato malam wane, to wannan duk zai kyau. Ya fi a ce mu gayyato wajen mutum 10 sha kaza wanda suke kowane minti 5 5 zai yi ko 10 10, babu abin da za su iya faɗa. To wannan shine game da maulidi, ina fata an fahimta. Yawwa.
Kamar gayyatar inda shaida aka ce zai ba za a ba shaida kuɗi ba. Yanzu misalin kamar ka gayyaci mutum a shaida.
Na'am.
Daga Ɗanbatta.
Na'am.
Za a je Abuja, shaida zai ba da wata shaida.
Eh.
Za ka iya ɗaukar ɗawainiyar na motar da abincinsa ba?
Ya ai wannan ba kuɗi ka bashi ba za ki ɗaukar sa za ka yi, tunda wannan ka biya masa kuɗin mota ko ka ɗauke shi a mota ka bashi abincin da zai ci a gurin, ai lallai ne zakiru, ƙwarai da gaske, ba bashi kuɗi ba ne wannan. Eh. Wa iyadatul maridi, da gayar da mara lafiya, wato haƙƙi ne na musulmi idan ɗan uwansa musulmi bai da lafiya ya je ya gaida shi. To wannan wajibi ne, amma idan wajibi ya zama irin haka, to musulunci yana ba shi aulawiyya. Ma'ana kamar sha'anin maƙwabtaka ne, kaga gabas sai ka ƙirga gida 40 duk makwabtanka ne, yamma sai ka ƙirga gida 40 duk makwabtanka ne, kudu sai ka ƙirga gida 40, arewa sai ka ƙirga gida 40.
To da ya zama haka sai Aisha ta ce to manzon Allah, tun da haka maƙotaka take, waye ya fi cancanta da in kyautata masa? Sai manzon Allah ya ce wanda ɗakin ki ya fi kusa da ɗakin shi, ko kuma wacce ɗakin ta ya fi kusa da ɗakin ki, shi ya fi cancanta, in ta fi cancanta da kyautata mata. Ma'ana dai misali idan tun da gashi ana musulunci an san ya faɗa kuma zai faɗaɗa, to kaga daga nan in ka ƙirga gida 40, ai mutanen yanzu baka ma san su ba. To amma misalin wanda yake dab ga gidanka ga nasa, kaga idan ka kwana ɗaya biyu baka gan shi ba, ya kamata ka zo kai sallama. Da Allah wani na nan? Ya ce ai yana nan. Lafiya? Bana ganin sa. Ai bai da lafiya. Haba, shi yasa kwana biyu bana ganin sa. Da Allah ce ina gaida shi. Idan da halin da zaka shiga kai da shi, in da halin da zai fito a gaisa, kwana biyu ne bana ganin ka, wallahi jikina ne kaza, to Allah ya kara sauƙi, Allah ya kara sauƙi. To kaga iyalatul marid a nan ta samu. To saboda haka wannan amsalu fal amsalu, wannan haka musulunci ya tsara wannan gaida marar lafiya, domin ba za a ce dukkan musulmi haƙƙi ne sai ka je ka gaida shi ba. Kamar misalin atishawa, da mutum a nan masallacin wani gashi kusa da kai yayi atishawa, wani yana can yayi atishawa, to diya zaka ce masa, zaka ce masa yarhamkallahu. Kaga na kusa da kai shine zaka soma da shi. To wannan shine dangane da iyadatul marid. A wattiba'ul janaizi, haka nan wato wajibi ne, yana daga haƙƙin musulmi ga ɗan uwansa musulmi idan ya mutu ya rakka janazarsa. Saboda haka a nan mamaci yana da haƙoƙi guda uku ko kuma guda huɗu. Haƙƙin da mamaci musulmi yake da shi in ya mutu, na farko dai a yi masa wanka, na biyu a yi masa sallah, na uku a raka shi zuwa makabarta, na huɗu a sa shi kabari bayan an masa likafani. To in ka hada da likafani kaga biyar kenan. Wa'annan su ne abin da ya wajaba ga mamaci in ya mutu a yi masa. Na'am, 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 na'am. A'a, shi mamaci ai sa mutum ake yi, ai ba rikin gida ake yi wa mutum ba, ai alƙibla ake kallo. Yawwa, to ai kaga tunda alƙibla ne, ai kaga haka a kaikaice za a sa mutum ya zama fuskar sana kallon alƙibla ko? To ban fahimta malam Kadir.
Idan an je nan misali kabarin ne.
Na'am. Na'am.
To waɗansu kan ce wajen kafar nan ne ƙofa, daga nan za a cicciko shi ke cikin Wasu kuma sai a kawo shi nan gefen yamma.
To. Eh, sai a sa.
Wallahi mutum kan hakki lafa ake samu. Na dai wannan aka za a sa wani riƙe.
Eh, a'a, kaga ga malam, kaga irin wannan abubuwa ne waɗanda suke kawai in kana da malami ka bar wa malaminka harkar gawarka. Na fata ka fahimce ni. Ka bar wa malaminka harkar gawarka. Ba ka fahimce ni ba? Yawwa! Saboda abin da ya sa a nan gurin, ko da yake dai ba na son kawo misali irin wannan, akwai wani guri wani bawan Allah ya taɓa rasuwa. Ya to ya rasu gajiru, ya taɓa rasuwa ai ko ya rasu ne, aka yi masa sallah ta janaza. Sai su wasu daga cikin ahalin kabarin, ahalin mamacin, an ce a ɗauka, sai suka riƙe makarar, suka ce ba za a ɗauka ba a yi masa addu'a ba. Kamar za a yi kokowa gurin. Yawwa, ba na Abdulkadir, ai kaga sallah ta gawa ita ce babbar addu'a mai garanti wacce ta fito daga halarar annabi. Duk wani abin da za a yi sunansa Allahu a'lam, amma wannan sallar gawa ita ce mai garanti saboda ita fito daga halarar annabi. Yawwa.
Akwai wani ya zo zai mutu.
To yazo, bismillah. To saboda haka ni abin da nake ba malam shawara, ire-iren waɗannan abubuwa ɗan tsugul-tsugul, ka bawa malamin ka ga sallar gawarka, ka bawa malamin ka harkar gawarka. Yo ai hatta kan kaka ta farko ta gaba za a sa ko ta baya, an yi sha rigima. To menene wannan?
Menene? Ai ba wani abin nan ba ne wannan. To mutane ba za ka iya warware wannan abin a nan ba. Amma in aka bawa malami kuma duk abin da ya jawo haka, mutane yau ba sa bawa malamai aikin malantaka. Shine to sai wanne? Amin, amin. To da wannan kai ba malamai na gajiya. Kai bawan Allah, za ka musulunta? To da kana wani addini ne? Wani addini kake? Kiristan ne. Kana son za ka shiga musulunci? To ka ce ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu. To alhamdulillah. Abinda ka faɗa, ka ce ka yadda da cewa akwai Allah kuma guda ɗaya ne, ba ya da ɗa, ba ya da mace, ba ya da wani abokin tarayya. Ka yadda cewa Annabi Isa, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne, manzon Allah ne. Annabi Isa ma bawan Allah ne, manzon Allah ne, kuma gwanintar halitta ne na Allah, domin Allah ya halicci Annabi Adamu ba uwa ba uba, Allah ya halicci Hawwa'u ba ta da uwa, saboda haka ya halicci Annabi Isa ba ya da ainihin uba, saboda ya nuna gwanintar halittarsa. Ka fahimta? To ya sunanka? Daniel. To wani suna kake so cikin sunan musulmi? Kana da zaɓi? Aha, Abubakar. To sunanka Abubakar. Abubakar, ina fata za ka ci gaba da koyan yadda za ka bauta wa Allah a duk inda kake, ka baiwa koyan addinin Allah muhimmanci, domin ba a bauta wa Allah ba tare da sani ba. Ina baka shawara ka yi amfani da lafiyarka da hankalinka wajen neman abin da za ka ci, har idan ya rage ka bai ka taimaka wa wani, domin Ubangijin da ya halittar maka kafa biyu, hannu biyu, ya halittar maka ido biyu, kunne biyu da kwalwa, ina fata kana ji na ko, ya baka baki nawa?
To jama'a, a nan za mu dakata insha Allah, sai kuma gobe dan Allah ya kai mu. Da fatan Allah Ubangiji ya amfana da mu da abubuwan da muka ji a cikin wannan karatu mai albarka. Kuma gidan rediyo na jihar Kano da yake ɗauke da wannan karatu da duk waɗanda suka taimaka a wajen wannan karatu ya iso a wajen ku, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Kuma wannan ibada da muke ciki, Allah ya karɓa mana ita, Allah ya shirya mana 'ya'yanmu, Allah ya kintsa mana su, Allah ya bai da su farki madaidaici. Ƙasanmu Najeriya, Allah ya zaunar da mu lafiya. Kano, Allah ya kara mana lafiya da zaman lafiya. Abubuwan da suke damu wannan ƙasa, Allah ya mana maganin su ta yadda yake so da abin da yake so. Allah Ubangiji ya karɓi ibadan mu da addu'an mu. Da wannan ne nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.